Wannan tashar tamu ta Al'amin Sokoto TV, gidanmu Arewa da kuma 'Yan Mazan Jiya TV. To barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da ba cikin wannan shiri na matasan dambe. Shirin da kan tattauna da matasan 'yan dambe domin je irin nasarori da kuma kalubalen da suke samu a cikin wannan wasa. To kamar yadda dai kuke gani, yau muna dai nan cikin garin Sokoto kuma muna tare da wani shahararren dan wasa wanda har yanzu shi ma yana ba da tashi gudunmuwa a harkar dambe, wato Musa Gyalange, Musan Ali Kanin Bello. Musa, barka da zuwa cikin wannan shiri. Musa, kafin zuwa yau duk duniya ta game da dumi a kanka, a kan dambenka da Garkuwar Cindo. Masu sharhi sun yi, masu hasashe sun yi, masu izgili ma sun yi akan wannan damben naka. Kahin a yi wannan dambe ka samu nasara, ka ji irin waɗannan ɗumuwa lokacin da an kasa an ga dambe? Me ka yawan ji ga mutane?
Ina ji akwai wanda ma suna faɗa Musan me Musa guda ne. Da yake ka san dai dama ni don ma ina son a yi ta.
Gaskiya ne.
Ina so a yi ta saboda ni har yanzu ban san me dan ba za ta yi. Ni abin da nake kafin abin da na ka faɗa ma. Na ga ma in dai a yi, to in an kai ganin yana za ta yi.
An ce wanga damben naku shekara 4 ba a buga da shi din ba ne.
Eh, to waye da shi yake?
Amma in an yi da shi ya san ka.
Gaskiya an kai da shi na sani.
To yanzu kana nan Garkuwa ya san kowa yake nan? A tambayar da ya an ba shi ansa.
Eh, yanzu ai ga tambayar da ya yi wanda ya wa 'yan jarida. To ai yanzu 'yan jaridan ma kamata su tambaye. Wanda an waye Musa ya san yanzu wanda an waye Musa.
Oh, shi wannan dan jarida yanzu ya kamata ya sake koma wurin Garkuwar Cindo ya tambaye shi, to ka ce waye shi, to yanzu ka san shi?
ya tambaye Eh.
Ka Musa. To, bari mu duba shi tantagaryar dambe. Shiga ka hili ka taka dambe da Garkuwar Cindo, duk da kila ka taba ganin taro na 'yan kallo wanda ya kai na jiya, ban sani ba ko ka taba gani, shin an taba taruwa irin jiya a kalli damben ka?
Gaskiya ko dai an yi da daɗewa irin wannan.
To lokacin da ka ga wannan taro ka kada kafarka cikin hilin da ga taro ga abokin gaba.
Awa. Awa, ni zuciya ta ba abin da ta kan nuna kawai a zo a yi. Kawai ni malali na ni zuciya ta, ni da ma zuciya ta bushe ba. Ni da na ce ina yi, ina yi. Kawai abin da nake fata ɗaya rabon ne ya hula. Shi ke na kawai.
Da Allah Musa, ina son ka faɗa min gaskiya, kafin ka taka yi dambe da Garkuwar Cindo, akwai wani salo wanda ka tanadan mai cikin ranka cewa ka san dambe ne tunda ya yi gabanka, ya yi gabanka da kai ɗaya bai ba?
A na ai ita da ce sai ni gano wannan da ake yi dan bayan ana yin ta an gaba za ta taimaka da aka so. Sai ka ga damben su ta canza.
Gaskiya ne. Wato da ni abin da daga kuna yi, bugu guda a hita a tsare gida.
Wayan wayo ke.
Eh, a buga ɗaya biyu a hita a tsare gida. Amma lokacin da an kai wannan haɗuwar ta ƙarshe, rawar da ya yi ya miƙe, ita ta gano ta nuna maka cewa a garkuwa ya tafi, ko kuma a'a wannan bugun biyu da ka yi, tunda an ka fara damben nan baka buga sau biyu lokaci guda ba sai wannan lokaci.
Bayan ka duba duka damben bai mai ban taɓa mai laushi biyu ce.
Ai shi nake magana.
Sai dai guda a ita. To kuma wannan sai na ga na ɗaya biyu. To kuma na san da ya kama shi.
Gaskiya ne.
Ko in ƙara ko sai ni zo na ƙara.
Sai ka ga da ka buge Garkuwar Cindo ka ji a ranka?
Gaskiya na ji daɗi.
Ka ji daɗi sosai.
Sosai ma, dan saboda ba dan komai ba, dan maganar da ya faɗi na cewa Musa ne. Kaga kenan ya rena ni.
Gaskiya ne. Lokacin da ana ƙirgo nasarorin Garkuwar yake cewa sarki mai tuta ɗaya, mai biyu, mai uku, ka buge Ali, ka buge wa, ka buge wa, kuma ya je makiɗi ya nanata mai, ya ce yaƙin da ya ci Ali bai barin Musa. Ya sake maimaita mai yaƙin nan fa da ya ci Ali wallahi bai barin Musa. Shin kai lokacin da ka tuna cewa wanga abokin gaba Ali ne, kina ana maganin Ali ya ka ƙarfi da ɗaukaka, ba ka yi tunanin cewa kila wannan abin yana aibi ta kanka ba?
Haba, haba.
Na'am.
Ya za a iya bi ta kaina? A in ka duba kowa da kowa ga yadda Allah ya tsara lamarin shi.
Kowa yadda Allah zai tafi Za ka ga wani yana da ƙarfi ba da wayo.
Gaskiya.
Za ka ga wani yana da wayo ba da ƙarfi. In ka duba irin damban da suke da Ali, ka kalli damban da kanka ka gani jiya.
Na gani.
Damban da yake ma Ali ita ce min.
A'a.
Shekowa yake bugi Ali ya rungume Ali ko ya sa suna wahala ya tsaya mun yi ta da shi. Sai dai in yan nausa ya ta da gudu yana magana ne ya wuce. Sannan shi dan moyi da yana magana cewa a yaƙin da ya ci Ali. Guda nawa na bige Ali wanda na bige? Guda nawa?
Akwai waɗanda sun ka buge Ali kai ma ka zo ka buge su.
Guda nawa ne?
Ba mu misali.
Kaga yayin Tarasa yana bige Ali. Ina bige shi. Shagon Yalo ya buge Ali, ina buge shi. Bahagon Mai Bulala ya bige Ali, na buge shi.
Gaskiya ne.
Dogon Labaran yana buge Ali, na buge shi.
Gaskiya ne. Ya canji ba shi.
Ya canji bai shi ya bige Ali, na buge shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, haka yake.
Hada dogon dogo.
Dogon Dogo ka ko dan ban da shi yana ya buge Ali, na buge shi.
Gaskiya ne. Ta, Musa, akwai wasu tarihi da ke ga Garkuwar Cindo jiya waɗanda ƙila mutane ba su lura ba ko ba su san da shi ba, za a tuna musu shi ne. Garkuwar Cindo tun da ya ka dambe bai taɓa faɗuwa gaban Baba Ɗan Ɓoye ba. Ka san da wannan tarihi ko da kun taka dambe da shi?
Na sani.
Wannan abin bai tsaya ma cikin rai ba, ba ka ganin shi gaban ka wannan lokacin?
Na. Ai ni na riga na rubuta duk abin da Allah zai kawo wanda ka yi shi.
Gaskiya ne. Wannan haka yake. To, Musa, bari mu shiga cikin magana, maganganun da kai. Akwai wani kirari da kai Birnin Kebbi, kai wasu maganganu waɗanda ni personally an kira da an tambaye ni, shin da gaske ne abin da Musa ya faɗi? Na ce to da Allah ya kawo ka zan tambaye ka. Aka ce da ka in ka buge Garkuwar Cindo shi kenan ka rufe ga shahi ga Gurmaɗa. Da gaske babu wani yanzu wanda a gaban ka misali a cikin riga ka rufe?
Gaskiya Gurmaɗa yanzu dai in akwai wanda na gani ga ido na yanzu bai wuce mutum ba.
Wane ne?
In har akwai shi ma wanda na gani. Wanda duk da na bige shi ya zo ya rama wanda ya yi min tahi na hijin da ya zo ma shi wuce wannan ba ma.
Bahagon Ali Kansila babba. Ka ce ka buge Bahagon Ali Kansila yanzu. Mutane na cewa tun kisan nan da ya ma Birnin Kebbi dama shi ya dambe farko. Kun taɓa dambe da Bahagon Ali Kansila?
Shi ya sani. In su mutane ba sani ba, shi ya sani. Ya san aka ne ƙauyen su ne aka ya sani. Can muka fara dambe da shi. Wurin da Allah ya haɗa ku ka tambayi ka je ina muka fara dambe da shi.
Magana kisa ne ka magana. Ka taɓa ina da ina ka buge shi?
Na bige shi a kare ya zo neman fansa na ƙara mashi. Na zo na bige shi kwanan mara.
Uku kan wa Bahagon Ali Kansila babba ya yi ma guda. Ana ganin wasu suna cewa in ka buge Garkuwar Cindo dogon dogo. Alhamdulillah. Sai nake ganin shin yanzu wane ne bancin Bahagon Ali Kansila ake cewa ka buge a san cewa waɗanga da ka buge cewa ba sa'a suka samu ba? Wane na yanzu a gaba, Yahayan Tarasa ko Mai Takwasara ko Dogon Kyallu, tunda baka buge Dogon Kyallu ba?
A to ai ka ga wannan duk na sha in kama su. Aka ko Birnin Kebbi lokacin Faruku ya taɓa zuwa ga su lokacin akwai Garkuwa, akwai Dogon Mai Takwasara, akwai Dogon Kyallu. Nan cikin Birnin Kebbi. Faruku ya ce in zaɓi wanda nake so in zama da shi, nace cikin su wanda ka nuna. To ka san akwai magana da in mutum ya gaya maka ko me rashin kunya ka ko da kana son dambe da shi dole ka yi uzurin ta.
Wannan gaskiya ne.
To inda duka kawo mutum dambe ya nuna ma ba ya son dambe da kai. Kaga sai ka ƙyale shi.
Na'am. Wa ka kama ya ce maka bai son dambe da kai kai?
Ai ko ɗazu na gaya ma. Na taɓa kama Dogo ya nuna min ba ya son dambe da ni.
Ma'ana yana ganin mutuncinka ko kuma a'a tsoro kai
A'a, ba ni ya kamata a ba wai maganar tsoro ba ne, ba yana tsoro ko me ba. Abin da ya nuna mini, ya nuna min ba ni na kamata in kama shi.
Gaskiya ne.
Sai na ce mai to don Allah ya haƙuri.
Wannan shi yasa kai baka iya kama Mai Takwasara.
Shi yasa kaga tun bakin sa'an nan bakina da shi.
Dogon Kyallu, me yasa ka ƙyale Dogon Kyallu?
A shi ban taɓa kama shi ba.
Me ya hana, tsawo ya ma?
A ba wani maganar tsawo.
To saboda da tsawon na yaka amfani yana daddake wanka. Eh, kaninka.
Eh to amma ni ban sani ba sai ta kawo kai.
Yanzu Tambola ya kira Dogon Kyallu ya ce baro Kano ga Musa ya ce in kana yi yanayi.
In Dogo ya taho za ka bashi dambe?
Wallahi zai. Wallahi zai.
Za ka yi?
Wallahi zai. Ai faɗuwa guda ce. Ko Dogon Ƙyallu ya buge ni. Haushin da 'yan uwansa ka ji ba zai biya musu shi.
Kamar yaya?
Haushin da suke ji na ko Dogon Ƙyallu ya buge ni ba zai biya musu haushin da suke ji. Wannan bai iya rama abun da ni wa 'yan uwan shi.
Na misali kashe-kashen da ka je wuraren su kai musu ko kuma wani
In misali kaga ina iya tashi in je har cikin garin su in yi dambe kuma in buge ɗan uwa ne ko aboki ne ko dai wani wanda yake so.
Gaskiya ne.
In huta kiyata. Idan ya buge ni yana iya ɗebe takaicin wa'incan.
To, duk da ina amfani da wannan waya, akwai wanda ya aiko da tambaya. Ya ce a faɗa maka, ina ganin sunan manta ne kuma bai kamata in mance ba. Tsakanin Autan Lagwani ko Autan Gargada, ya ce akwai wanda ya buge ka baka rama ba. Ko Autan Gargada ko Autan Lagwani. Yes, gaskiya ne. Ka taɓa dambe da Shagon Gargada ne ko a Autan Gargada yake?
Shin waye Autan Gargada?
Shin Shagon Gargada yake shan su ko ya yake kai a
Autan Gargada.
Autan Gargada.
Eh, shagon Gargada da wanda aka ce ma dai ba yara ne ba shi.
Autan Gargada daban. Autan Gargada guda ne.
To.
Autan Gargada guda ne wanda ya aiko ma da wagga tambayar. Ka ce mai ya nemi lambar Autan Gargada ya tambaye. Da Musa da shi kisa nawa ake.
Nawa ka washe Autan Gargada?
Shi Autan Gargada ya tambayi ya ji, in ƙarya aka yi mai ya zo ya ƙaryata. Kisa shidda ne mai wallahi. Ya tambayi a faɗa mai da inda da inda aka buge shi.
So yanzu in yana buƙatar inda ka buge Autan Gargada.
In ya tambaya a faɗa mai.
Amma ya fara tambaya Autan Gargada in gaskiya ne ka taɓa buge shi.
Ya tambaya Autan Gargada Ya kira wayan Autan Gargada ya ce ma Autan Gargada, wai Musa ya taɓa buge ka? To ya ji me zai faɗa mai.
To, kai Autan Gargada ta buge ka?
Ni ya buge ni.
Kisa nawa ya ma?
Ni Autan Gargada ya mun kisa guda mana.
Bana ɗin ga ya maka ita?
Wallahi wallahi yanzu haka ina ita ga wayata.
Wadda ya maka shi Autan Gargada. Bayan ka yi mai duk waɗannan shidda sannan ya maka wannan.
Kaga inda na fara buge Autan Gargada. Kawoji.
To.
Rara ni buge shi.
Hudu.
Ni zo ni cin mai Saminaka. Ni buge shi. Wani sake ni ƙara buge shi.
Biyar.
Shidda.
Shidda.
Sai ni masa.
Ta.
In yana musu ya kira Autan Gargada ya tambaye ce mai waye Musa.
To kai mai wannan tambaya akan Autan Gargada, ka ji ansa tambaya ka. Yanzu tsakaninka da kai da Autan Gargada ne, ka ɗauki namba, in kuma ɗan ƙauyen ku ne sai ka kira shi ka tambaya. Wannan wadda ka gani ta ƙarshe ce, damben su na ƙarshe ne ka gani kenan, ba waɗanda an kai ba.
Ya kira shi.
To Musa, akwai ɗan wasa guda wanda za mu rufewa da shi tun da ba jan shirin za mu yi da tsawo ba. Wanda kusan in ce yanzu yana ɗaya daga cikin 'yan tashen Gurmaɗa cikin wannan zamani mai kaɗawa, wanda shi ne Dogon Isa ko Dogon Isiya. Shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda aka cewa yanzu sai ka bi ta kansu ka wuce fa sannan aka cewa ka kai. In dai baka taɓa buge shi ba, to har yanzu akwai sauran aiki gare ka.
Hawa.
Kun taɓa dambe da Dogon Isiya?
Dogon Isa, ni ko na buge Dogon Isa.
Ka buge Dogon Isiya?
Ni ko na buge Dogon Isa.
Ina ka buge Dogon Isiya?
Ƙauyen garin su.
Wane ƙauye na?
Gyandane.
Gyandane ka buge Dogon Isiya. Ya taɓa buge ka?
Yana ji, wanga magana da muke yana ji. Kuma zai buɗe waya ta zai gani. In ya bige ni, inda ya bige ni ya faɗi inda ya bige ni, ya faɗi inda na buge shi. Inda ya taɓa bige ni ya faɗi.
Amma kai ka buge Dogon Isa?
Ni wallahi na buge Dogon Isa.
In Tambuwal ya kira abba ka bashi wasa, kana bashi?
Ina ko yanzu ya zo ina yi.
Shi Dogon Isa?
Ni ba ruwa. Ni wani gama duk wanda ya zo ce zai dambe da ni zai.
To jama'a, da yake shi wannan shiri sako ne na Musa da yake so ya miƙa, amma saƙon kuma baka ida mi a sakonka ga 'yan uwa masoya waɗanda sun kai waɗanda cikin su ya ɗuri ruwa, wasu suna da confidence, wasu ba su da shi, wasu sun yi abin nan. Mi as sakonka ga 'yan masoyanka na duk duniya baki ɗaya?
Ina musu fatan alkhairi, ina godiya ga kowa da kowa.
Kana godiya. To Shamsu, kana da tambaya?
To, ni tambaya ta an ba ta wuce cewa shin akwai 'yan dambe yanzu da ni gani nan gidan wayanda kama mahi yawan su Musa na dambe da su, wayanda sun shigo jiya. Duk da ban san nawa suke ba, kamar Bahagon Alaka Oje da wani Sangom na nan da dai sauransu haka. Shi icin shi ba da jima ba na ga abin da shi Musa yana da gurin dambe da waɗannan guda biyu.
Alaka Oje ka taɓa dambe da shi? Ya Ansa a wajen wancan shiri da Ka taɓa dambe da Sangon?
Da kuma Sangon. Sangon.
Ba mu taɓa dambe da shi.
Ya taɓa kama ka? To, ba su taɓa dambe ba, babu kisa.
To yana cikin 'yan tashe, in yanzu kawo Musa, Musa zai yi.
Wannan sai an haɗu hili ko?
Wannan ai shi kawo gaci.
To. Akwai kudawa ma cikin nan gidan. Akwai wanda tuni ana ta muhawara kan cewa kuna dambe ko ba ku dambe da shi. Wannan na tuna ne kayan muri, shi ne shagon kosi layi. Mutane sun yi ta jiran su ga ko ka kama ko ya kama, ba a ga ya kama ba.
A ni dai inda ni ne zan kama shi, ba zan kama shi ba, amma in yau muka zo nan ban kama ni za a yi wannan.
Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri a madadin duk waɗanda suka taimaka wannan ya zo gare ku, wato musamman Buhari Shehu Kajiji da kuma Shamsu Shehu Kajiji. Ni Alamin Sokoto da ke cewa.